Labari mai matuƙar matuƙar muhimmanci ga duk ɗan Nijar mai ƙaunar Nijar da kishin Nijar. Insha Allah. Wannan wuri da kuke kallo shine ake ce mai Escadrille. Escadrille kuma ba wai daga ƙofa ba inda ake ta zanga-zangar neman 'yanci a lokacin da aka yi kudeta. Wannan wuri shine cikin barikin sojoji. Wurin da kuke jin ana cewa ɗan Nijar bai da izinin shiga, sojan Nijar bai da izinin shiga. To yau za ku samu abin mamaki daga bakin Nazifi Salisu Nijar ƙasata. Wannan wuri da kuke kallo shine wurin da sojojin Nijar ba su da 'yancin shiga ko su leƙa ko su ga me ake. Kuma wuri ne wanda ake cewa nan ne militaire ɗin France suke, nan ne militaire ɗin Alman, Jamus kenan, nan ne militaire ɗin America, kai da ma na tarayyar Turai ɗin gabaki ɗaya duk nan ne sansanoninsu suke, domin wuri ne katafare. Kawai in ka ji ana Escadrille kar ka ɗauka wai nan inda ake ɗan zanga-zanga. Wurin in ka shige shi gari ne, tituna ne ko ina tituna. Turawan nan sun riga sun tsara wata rayuwa ta musamman yadda ka san ba wurin sozawa ba, rayuwa ce iya rayuwa. Motoci ne na zamani na jin daɗin rayuwa daka-daka, duk irin mota da kake tsammani na more rayuwa a waje za ka samu motocin. Ga tituna lafiya ƙalau. Sun tsara rayuwa kamar ba gobe, kamar ba za su bar wurin ba. Wai kuma a haka an zo ne a taimaka ma Nijar ta fuskar ƙwarewa da yaƙi. An zo ne a taimaka ma Nijar ta fuskar ilimi na tsaro da ma Afirka ta Yamma. Kun gani? To shi yasa kullum mu muke cewa suna zaune ne a yankin Afirka kawai don manufofinsu, don cimma muradansu na duniya, kar su bar mulkin duniya, kar duniya ta kuɓuce masu. Watan ko ina su kafa base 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 a sassan duniya. Yanzu alhamdulillahi wurin da ɗan Nijar, sojan Nijar bai da 'yancin shiga, bai da izinin shiga, yau gashi sojojin Nijar irin sallar nan da sozawa ke yi ta duk shekara-shekara a sassan Nijar wuraren da duk suka ga dama. To yau alhamdulillahi wurin da sojojin Nijar ba su iya shiga, yau gashi dai a wannan wurin ake sallar sozawa da kuma baje kolin makamai na da da na yanzu. Wasu duseti duseti ne da jirage ne manya da ƙananu, helicopter da kuma manyan jirage avion da sauran véhicule véhicule, motoci kenan, blindé blindé na yaƙi. Ga su nan kuna kallo kamar yadda kuke gani irin su Ministar Sallau Barmo da sauran gubernar ɗin birnin Yamai duka da sauran manyan dai jami'ai na gwamnatin CNSP, yadda kuke kallo suna zazzagayawa duk ana tafiya wajen waɗannan makamai, ana bayani da yadda aka yi yaƙi da su, da yadda aka yi gwagwarmaya da nivon su da ma quality su, da yadda suka ba da gudunmawa wajen wasu abubuwa. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, wannan bidiyo abin da zai sa ba za ku samu abin da kuke so ba, kamar yadda kuka ji na ce wata da rayuwa ce, to harka ce ta tsaro, harka ce ta tsaro ta sirrin ƙasa, ba komai ba ne za a ɗauka. Waye ba komai ba ne za a ɗauka, kuma ko da komai za a ɗauka mu ba mu kai matakin da za mu iya shiga wasu wuraren mu ɗauko muku abin da kuke buƙata ba. Amma ko ba komai dai alhamdulillahi 'yanci ya kama hanya, tabbatuwar ci gaban Nijar ta ɗau hanya. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kai mutum ko baya son wannan gwamnatin, wallahi in zai dubi wasu abubuwa da idon hikima da idon basira, gaskiya zai yi farin ciki in dai mai ƙaunar Nijar ne, mai kuma ƙaunar musulunci ne, domin korar waɗannan arnawan alheri ne gare mu, waɗanda su ne duk wani abin da za mu tsara, planning ɗin da za mu tsara, dokokin da za mu tsara da ƙasar mu, sai su nuna mana bai dace da mu ba, ga abin da za su tsara mana. In budget za mu yi na ƙasar mu, mu gina ƙasar mu, in harkar noma ce mu hi ƙarfin ƙasar mu, za su nuna mana planning ɗin da yanda mu dai ba za mu iya kuɓuta ba, ba za mu iya ci gaba ba. In ilimi ne ma haka. To alhamdulillah har da wani sabon samfari na sabon ilimi da gwamnatin CNSP ta kawo wanda za a fara duk shekara zuwa shekara, kamar yadda yanzu za ku ji bayaninsa bayan na gama yi muku bayanin sozawa insha Allah. Kamar waɗannan yaran da kuke kallo, wai waɗannan yaran da kuke kallo su ne aka kai makarantar nan da ake ce ma Enfant de Troupe, makarantar yara inda ake koya ma yara harkar yaƙi, harkar tsaron ƙasa. To yanzu sai aka yi amfani da wannan dama, gwamnatin CNSP sai ta ɗauki waɗannan yara, 'yan makaranta ne na cikin ƙasa, na cikin gari, ba wai 'yan makaranta ba waɗanda ake ɗauka ba ne tun suna yara har su girma a makarantar. A'a, su waɗannan ana ɗaukar su ne, an wara ne a wannan karan. Sai aka ɗauke su aka je da su, za a ba su horo a kan tsaro kowane ɓangare, walau soja, walau douane, garde gendarme, police, eaux et forêts, Duka kai duk ba abun da babu, domin kuma har da koyar da su akan harkar noma, harkar kiwo, harkar menuiserie, plomberie, kimiyya, fasaha, dukkanin wani ilimi. To kun ga alhamdulillah wannan ma sabon samfari ne wanda mu muka ƙirƙire shi, wanda kuma zai ma ƙasa amfani, domin an fara ne karon farko. In shekara mai zuwa ta zo abin zai iya girmama daga sati 2 zuwa sati 3 ko ma wata. Kenan kun ga kafin ake cewa an dawo hutun makaranta, yara sun ƙara samun wani wayo da experience da gogewa. Kafin yaro ke girma sai ku ga alhamdulillah an samu abin da ake so ya amfani al'ummar ƙasa da ma ƙasa. Tunda yanzu sai ka samu yaro da brevet sai a hankali, da bac ma sai a hankali. To yanzu irin waɗannan ana irin waɗannan abubuwan wani tun kafin yake kammala brevet, to insha Allahu za ka samu ilimin da ke gare shi mai bac ma bai isa ya faka kusa da shi ba. To mu hakan ne ke ba mu farin ciki. Duba da maganar da na faɗa ɗazu a baya, na ce in mutum zai samu cikakken labari akan gwamnatin CNSP wasu abubuwan, to gaskiya zai ƙara haƙuri kuma zai ƙara jinjinawa da cewa insha Allahu komai zai zo ƙarshe duk irin yanayin da ake ciki. Duba da yanda yanzu haka a ɓangarori daban-daban na sassan Nijar kenan, insha Allahu abun nan ma'aikatar ONAHA tana nan tana aiki babu dare babu rana wajen samar da abinci wadatacce wa ƙasar Nijar da kuma bunƙasa noma, kamar yadda an samu gandare-gandare a yankin Gaya na jihar Dosso, ƙaton katafaren fili, haka an same shi a jihar Maraɗi ɓangaren Madarunfa, haka a Diffa, haka a Damagaram. Abubuwa suna nan sai wanda ya gani. Kuma insha Allahu cikin 2025 ɗin nan abinci sai ya ma Nijar over over. To fatanmu shine daga wannan tsarin da ONAHA ta shiga, ma'aikatar harkar noma da kiwo, insha Allahu to daga wannan tsarin da aka shiga muna fatan Allah Ubangiji ya ba da nasarar da ake buƙata, domin yanzu muna tsammani da kyautata san cewa tsarinmu ne namu na African, babu sa hannun Turawa, domin su Turawa kullum tsarin da za su yi mana kar mu kai labari, kar mu hi ƙarfin abinci, kar mu ginu mu fi ƙarfin abincin da za mu zo mu yi ilimin da za mu kula da komai namu. Abin da suke ba mu kenan. To yanzu tsarin wannan namu ne, na 'yan ƙasar mu ne. Bi iznillah kenan kun ga za a samu ci gaba. Kamar yadda kowa ya san cewa muna da kamfanin China wanda yake mama haƙar mai da tacewa. To yanzu alhamdulillahi bayan wannan gwamnatin CNSP da muna da Sonidep wanda yake aje man Nijar yake rarraba shi a duk inda ya so da inda ya ga dama da ma saidawa. Yanzu kamfanin Sonidep shi ma ya koma na ƙasa, kamfani wanda yake ba da, wanda yake iya tacewa da haƙowa da nemo man fetur a cikin ƙasar Nijar. Kun ga kenan ya girmama ya ƙara faɗaɗa, wanda har yanzu wasu ba su san wannan labarin ba, kuma yanzu haka shi ma yana nan yana gudanar da aiki. Kenan wannan kun ga shi ma 'yanci ne tabbatacce. Shi ma sannan kamfanin na dai China an kuma yi yarjejeniya nan da shekaru 5 duk Turawan nan na Shinuwa za su kauce, Nijeriyan ne za su kula da komai da komai. Kun ga wannan ma 'yanci ne tabbatacce. Sannan duk wasu mahaukatan yarjejeniyoyi da kuke sani waɗanda muke da su, waɗanda muke tsammanin kamar babu gobe sai abin da Allah ya yi, su ma duka an ta warwarewa da yawa da yawa. Kamar misali yanzu kun ga akwai yarjejeniyar uranium, yanzu kun ga babu ta wannan alaƙa, an soke kamfanin Areva mai haƙar uranium, kamfanin Canada da na Faransa ɗin dai duka yanzu babu. Komai ya dawo hannun Nijar sai wanda muka so mu yi alaƙa da shi da wanda muka ga dama. Kun ga wannan ma 'yanci ne, 'yanci ne. In dai maganar Allah za a yi. Mu fa 'yan kishin ƙasa ne, ba wai dole wai CNSP muke ƙauna ba ko wani ɓangare can da ba. A'a, mu yanzu duk wanda yake ƙaunar son ci gaban Nijar, wallahi ko ba ma ƙaunarsa muna addu'a Allah ya tabbatar da shi akan kujera tun daga ta préfet, tun daga kai biro ma gare ka, muna fatan Allah ya baka dama ka ci gaba da mulkin, ka ci gaba da ba da taimakon al'umma ko da mutane uku ne ke zuwa biranka. To balle zuwa shugaban ƙasa, zuwa sama shugaban ƙasa. Kun gani mu fatan alheri muke wa ƙasar mu, mu 'yan hubbul waɗani minal imani, watan kishin ƙasar kawai mu so muke muga ko ina aka wataya a cikin al'ummar duniya Orange Bila Eber na kaɗawa. To a lokacin irin su Nazifi Salisu Nijar ƙasata da makamantansu za ka ga suna farin ciki, don mu haka muke buƙata. Duk kuma wata mai mata manufa akan ƙasar mu wadda ba alheri ba, ko mun ƙaunar da muke masa, muna fatan Allah ya wargaza sa, Allah ya ɗaiɗaita sa, domin Nijar ita ce mu, mu ne ita. Nijar asalin mu ce, dole mu ƙaunaci asalin mu kuma dole mu yi ƙoƙarin fatan alheri wa asalin mu insha Allah. Gaskiya mu 'ya'yan Nijar mu farin ciki, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Allah ne yake kare mu fa, Allah ne yake son mu. Ku duba duk irin tuggun da ake shiryawa Akan Nijar da irin kwamacala da zaka ga tana tashi a Afirka ta Yamma na harkar matsalolin tsaro, har gobe har kullum sai dai ka ji an ma Nijar sari ka noƙe, watan daga maƙotan ƙasashe. Sai dai a mana sari ka noƙe kuma mu bi mu kai mu tarar mu yi nasara. Duk da za a ce duk yanda ka kai ka ƙware, wataran za a ɗan samu wasu matsaloli a kanka, amma har yanzu babu wani yankin terrorist da suke zaune a cikin Nijar suna yanda suka ga dama. Yanzu misali ana cewa ai akwai 'yan tawaye suna nan waɗanda suka yi tawaye, wai suna so su kawo farmaki su ƙwaci gwamnati a Nijar. Sai ka ce wasan kwaikwayo. Ba wai fa cikin Nijar suke ba. 'Yan Nijar su iya sani su sani ba cikin Nijar suke ba, suna can cikin ƙasar Libya ne, cikin Saharar Libya, ba ma Saharar Nijar ba, don ko Saharar Nijar ta masa kaɗan su shiga su yi yanda suke so. Duk in ka ji an ce wai an kama wani ɗan iska a Nijar, sai dai ya shigo a matsayin civil ba tare da komai ba. To kuma an ga mutum kai tsaye haka, ta ya za a ce kawai enemy ne? Dole sai ƙwararru sun ɗan rinƙa sa waɗanda ke sa ido cikin farin kaya, su ne suke ɗan zaƙulo irin waɗannan mutanen suna kamawa, kamar yadda kullum cikin kama ire-irensu ake. Amma dai haka ka ga mutum wai ya fito da 'yan ta'adda ka ce na wajen frontier ɗinmu da Mali ko da Burkina ko da Najeriya, suna cikin Nijar ne suna zaune su ci karensu babu babbaka, a ƙarya ne, ƙarya ne. Domin duk da yanzu ana cewa akwai matsala tsakanin Nijar da Najeriya ta ɓangaren wannan hayaniyar ta ECOWAS da ta tashi, ai kun ga cewa har yanzu sojojin Nijar na iya shiga Najeriya sama da kilomita 30 su kai ma talakawan Najeriya ɗauki kuma su kare ƙasarsu. Yanzu haka akwai runduna ta Almahaou na Nijar da suke cikin Burkina wajen kama wa Burkina yaƙi da 'yan ta'adda. Yanzu haka sojojin Nijar suna shiga Mali wajen kama ma Mali yaƙi wajejen irin su Gawo ɗin nan, su Kidal, domin da Nijar ɗin ma aka ƙwato Kidal bayan wannan kudetar. So alhamdulillahi, lalle kwanan nan ana ɗan samun 'yan matsaloli na harkar tsaro. Muna fatan 'yan uwanmu waɗanda suka kwanta dama, Ubangiji Allah ji kansu, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah kuma ya bama zuri'a da danginsu haƙuri. Domin kishin ƙasa ne, aikin ƙasa ne, kuma soja dama haka aka san sa, ya riga ya san aikin da ya kama, ya riga ya san cewa ko ya yi aikin soja ko kar ya yi, idan lokaci ya yi insha Allahu za a wuce. To ƙara ma a wuce a hanyar jarumta a harkar kare ƙasa, domin kare ƙasa shi kanshi wani jihadi ne, wani taimako ne, domin kana kare al'umma ne, kana kare lafiyar al'umma. Kuma duk wanda aka san cewa zai yi kisa, to in ana kisa sama da sau 100 a kashe shi babu haƙƙi. Dan soja abubuwan da suke taimakon al'umma ne, kuma duk sojan da yake kashe 'yan ta'adda kamar lada yake samu saboda aikin jihadi ne. Allah ya rufa mana asiri. Daga ɗan uwanku Nazifi Salisu Nijar ƙasata insha Allah. Yawwa, Allah ya taimaki Nijar, Allah ya taimaki Nijar da al'ummarta insha Allah.